Matanmu a kasuwanni da kan hanya sun sa kaya amma tsirara suke. Mun san me suke so. Ɗabi'a ce wanda Allah ya halicci ɗan adam da ita. Sha'awa. Sha'awar namiji mace ce ke kwantar masa da ita. Sha'awar mace namiji ne ke kwantar mata da ita. Amma ta yaya? Ta hanyar aure. Ku sauƙaƙa a cikin al'amuran aure, kada ku tsananta, domin mu fita daga wannan fitinar nuna tsaraici da zinace-zinace. A da an yi sauƙi a lamarin aure, sai zina ta yi wuya, amma a yanzu an tsananta, sai zina ta yi sauƙi. Me kuke tsoro? Shi talaka ne? Kun manta faɗin Allah subhanahu wata'ala, Suratul Nur aya ta 32, kuma ku aurar da gwauraye daga gare ku da salihai daga bayinku da kuyanginku. Idan sun kasance matalauta, Allah zai wadatar da su daga falalarsa, kuma Allah mawadaci ne masani. Me kuke tunani? Shi ba kowa ba ne? Kun manta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa ya zo neman aure a wurinku, to ku aurar masa. Iyaye ku taimaka, gwamnati ku taimaka, masu hali ku taimaka. Ku taimaki 'yan matanmu zaurawa da samari domin mu samu mu tsira daga wannan bala'i. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Amin.